Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take yin linƙaya domin kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu wato rankayo nahiyar Afirka, a inda za mu dira gida Najeriya da kuma wato jamhuriyar Nijar, inda za mu kawo muku rahotanni da suka danganci waɗannan ƙasashen. A jamhuriyar Nijar, dambarwa dai na ci gaba da faruwa tsakanin gwamnatin sojin Nijar da ma hukumomi da ƙungiyoyi da kuma ƙasashen yammacin Afirka da ma wato ƙasashen duniya. Duk dai bayan da gwamnatin ta hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan wato Yulin shekarar 2023. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa sojojin Faransa za su kammala ficewa daga Nijar kafin bikin Kirsimeti. Har ila yau kuma a Najeriya, za ku ji mu da cewa sojoji sun kashe ɗan ta'addan nan sananne wato Ali Kacalla da kwamandojin Dogo Gide. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko nan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsarin mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin Faransa za su kammala ficewa daga Nijar kafin bikin Kirsimeti. Zuwa 22 ga watan Disamba shekarar 2023 ake sa ran sojojin Faransa da ke yaƙi da masu iƙirarin jihadi a Nijar za su kammala fita daga ƙasar da ke yammacin Afirka, kamar yadda sojojin na Faransa suka sanar a ranar Talata. Sojojin da ke mulki a Nijar ne suka warware yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninsu da na Faransa sakamakon yadda dangantaka ta ƙara tsami bayan juyin mulkin da aka yi wa shugaba Muhammadu Bazoum a ƙarshen watan Yuli. Shugaban Faransa wato Emmanuel Macron ya sanar da cewa sojojin na Faransa za su bar ƙasar zuwa wato ƙarshen shekara, inda rukuni na farko za su soma ficewa daga ƙasar a watan Oktoba. Zuwa 22 ga watan Disamba, duka sojojin Faransa da kayayyakinsu sun bar Nijar lafiya, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Rundunar sojin ta bayyana cewa ana ci gaba da janye sojojin bisa tsari. Kafar watsa labarai ta ƙasar Nijar ta rawaito cewa zuwa yanzu sojojin Faransa 1,346 da kuma kashi 80 cikin 100 da wato na kayayyakinsu sun bar ƙasar, inda sojojin da suka rage a yanzu su wato 157 ne kacal. Sojojin da ke mulki a Nijar a halin yanzu sun yi watsi da yarjejeniyar da gwamnatin ƙasar ta cimmawa da wato ƙasashen yamma ƙarƙashin mulkin Muhammadu Bazoum, inda suke ƙoƙarin ƙulla alaƙa mai ƙarfi ta fuskar tsaro, tattalin arziki da maƙwabtansu na Mali da Burkina Faso. Duka ƙasashen uku da ke yankin Sahel na yaƙi da ƙungiyoyin da ke iƙirarin jihadi da masu alaƙa da Alƙa'ida. Ƙasashen ƙungiyar ECOWAS duka sun amince a ranar Lahadi Abuja kan ci gaba da saka wato takunkumi kan Nijar sakamakon juyin mulkin da aka yi wato a ƙasar. Idan muka wato tsallaka gida Najeriya, za ku ji mu da cewa sojoji sun kashe ɗan ta'addan nan sananne wato Ali Kacalla da kwamandojin Dogo Gide. Sojojin sama na Najeriya sun kashe kasurgumin ɗan bindiga Ali Alhaji Alheri ko kuma Ali Alhaji Alheri, wanda aka fi sani da Kacalla Ali Kawaje, wanda ya jagoranci sace ɗalibai mata na jami'ar tarayya na Gusau wato Fugus da ke jihar Zamfara. Wata majiya mai tushe ta shaida wa Aminiya a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, cewa an kashe Kacalla Kawaje ne a ranar Litinin a jihar wato Neja. Majiyar ta bayyana cewa a ranar 6 ga watan na Disamba, jiragen soji suka kai hari sansanin Ali Kacalla da Dogo Gide, suka kashe wasu gaggan 'yan ta'addan. Waɗanda aka kashe sun haɗa da wato Macika ƙanin Dogo Gide, kwamanda a ƙungiyar wato Gide, da ɗan Muhammadu, wani hatsabibin mai garkuwa da mutane a sansanin wato Dogo Gide. Kasurgumin 'yan bindigan uku tare da wasu da dama an kashe su ne a lokacin da suke ƙoƙarin kai hari a jihar Niger. Aminiya ta rawaito cewa Dogo Gide da Ali Kacalla sun addabi sansanin jihohin Zamfara da kuma Neja. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton.
Amma mai kallon sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.